Alhamdulillahi, kamar yadda muka ce, wannan ƙungiya ce ta uwayen yara guda 88 wayanda suke karatu a Cyprus University, waɗanda kamar yadda kuka sani kwanan baya abubuwa sun an samu damuwa ƙwarai dangane da yanayin da suke ciki da kuma cewa an basu a cikin yanayin. To alhamdulillahi, wancan lokaci mun zo mun yi bayani dangane da neman jama'a su taimaka tare da gwamnati a duba matsalar yaran nan. Idan kun tuna wancan hira da muka yi da 'yan jarida, abin da muka yi kira kenan. To alhamdulillahi, kuma ɗaya daga cikin ginshiƙai ko kuma leaders na wannan jiha su ne malamai, Ulama Consultative Council ta yi ƙoƙari ta saurari kira, ta saurari abubuwan da ake ciki, kuma ta yi ƙoƙari ta hanyar mataimakin gwamna, Allah ya saka mai alkhairi, sun yi ƙoƙari an samu gwamna kuma ya yadda ya zauna da uwayen yara, ya saurare su, ya faɗa musu matsaloli da gwamnati ta iske a cikin harkar, sannan kuma ya ba mu shawarwari da kuma cewa a shirye yake da abubuwan da aka cimma ƙarshe wanda zai taimaka ma gwamnati a ga cewa waɗannan basussuka sun rage, to shirye yake, saboda shi ɗiyan shi ne kuma jiha yake ma aiki, kuma alhamdulillah ba abin da bai taɓa ba. Saboda haka yana shirye domin mu shiga cikin al'amarin, mu samu ita university ɗin, mu tabbatar da sun fahimci abin da jiha take nuhi. Kuma alhamdulillah wannan mun riga mun fara. Shi yasa muka zo domin mu miƙa gaisuwarmu da godiya yau ga shi gwamna irin wannan abu da ya yi na sauraren mu, sannan kuma da majalisa ta malamai irin ƙoƙari da rawar da ta taka na ganin cewa an zauna an duba al'amarin kuma da nuhin a kai ƙarshen abun. Muna godiya gare su, sannan kuma da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da sauran duk waɗanda suke da concern da kuma magana a cikin al'amarin, muna godiya gare su. Kuma muna ganin cewa lokaci ya yi na a dakatar da duk wasu maganganu da ɓace-ɓace da ake yi da kuma nuna siyasantar da al'amuran na waɗannan yara har mu ga ainihin abin da zai biyo baya, domin idan an ci gaba to za a ɓata tafiya ɗin wadda kuma yara za su cutu. Shi ne muke kira ga jama'a cewa don Allah kada a siyasantar da abun, kuma kada a ci gaba da maganganu na ɓatanci da ake yi dangane da wannan, tun da gwamnati ta saurara kuma ta bi hanya insha Allahu ta ganin cewa wannan al'amari ya kai ƙarshe. Allah ya taimake mu. Mun gode.
Okay.
Allah ya taimake ka. Kamar da ka bayyana cewa an zauna da mai girma gwamnan jihar Zamfara akan ita wannan matsala ta ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara wanda suke karatu a wannan ƙasa. Masu kallo, masu biya za su zo su ji wace matsaya ce aka kai dangane da karatun waɗannan yara da suke a wannan ƙasa. Dawowa za su yi koko akwai wani tsari da ita gwamnati ta baya tabbaci cewa za a ci gaba da ɗaukar nauyin karatun su su kammala ko?
Gaskiya ne, shi yasa muke a nan, saboda kamar yadda kuka ji a media, gwamnati ta kai ƙarshe na cewa za ta maikar da yaran nan. A majalisar jiha ta zartaswa ta kai ƙarshe akan maikar da su, kuma an ci gaba da process na a maikar da yaran. Amma lokacin ne muka koka ma kowa, masu ruwa da tsaki da ita gwamnatin, akan cewa a sake duba wannan matsaya da aka kai na maikar da yara, saboda wasunsu sun ƙare, wasu kuma saura kaɗan su ƙare, wasu kuma in suka dawo nan ne za su ƙara shekaru bisa ga abin da a gare su can. To shi ya kai mu ga ita majalisa ta malamai ta duba irin wannan koke, kuma ta zauna da mai girma kwamishina na ilimi, ta kuma zauna da uwayen yara, sannan kuma ta zauna da mataimakin gwamna, sannan kuma a ƙarshe ta haɗa mu gaba ɗaya da shi mai daraja gwamna da mataimakin gwamna da uwaye da sauran council. Aka tattauna matsalar, suka faɗa muna Dalilin da yasa suka yi haka, sannan muka yi roƙo ga gwamnati akan cewa a dakatar da wannan ƙuduri, akwai buƙatar a sake dubawa kahin yaran na a ce su dawo. Wanda kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya duba, ya ba da nashi shawara da kuma umarnin abin da ya kamata a yi, a ci gaba da neman ita makaranta ta duba bayanan da gwamnati ta tura, waɗanda su ne suka kawo a cece-kuce da kuma a kasancewar ba a yadda ba, gwamnati ba ta yadda ba saboda kuɗi sun yawa. To wannan tsayawar da an kai shine a ga cewa wayannan basussuka da aka biya an sake duba su, sannan kuma makaranta ta yi abin da ya kamata, sannan gwamnati za ta duba ta gani idan ta yarda da wannan za a ci gaba da barin yara ko kuma a dawo da su ɗin. Wannan shine hakikanin gaskiyar abin da ake ciki. To amma dai muna godiya ne ga kowa da kowa wanda ya taimaka a aka zo aka zauna, musamman ita majalisa da shi mai girma gwamna. Don da ba a samu irin wannan zama ba, da watakila yaran nan yanzu suna garin nan. So alhamdulillahi, shi yasa muka zo domin mu gode ma mai girma gwamna da ita majalisa da mataimakin gwamna da kwamishina na ma'aikatar ilimi da duk sauran waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan al'amari an aza shi bisa hanya. Kuma muna fatar a ƙarshen tattaunawa da za a yi an samu mafita domin yaran nan su ƙara karatunsu can ba tare da sun dawo nan ba, kuma su dawo muna ga uwayensu lamai lahiya.
To ranka da duk da yake ita gwamnati ta anshi ƙorafinku, kawai yanzu akwai wani agaji na gaggawa da ita gwamnatin ta yunƙurin tura musu ko kuma daga gare ku kayan a kai matsa ga abin da ita gwamnatin za ta yi kansu?
Eto, magana agajin gaggawa, ina gaya muku wannan taro da muka yi shekaran jiya ne a har muka samu damar canza alƙiblat ta tafiya ɗin. Abin da zai biyo baya shine ganin yadda za a yi a tura wani abu ɗin na gaggawa domin su samu su ɗora rayuwarsu kuma su ji daɗin tsayawa ɗan wannan lokaci da za a ci gaba da shawarwari da duba al'amura. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke fatan gwamnati ta yi, ta kai masu agaji na gaggawa a cikin waɗannan kwanaki da za mu yi na neman sulhu insha Allah.
Ranka da wannan matsala misali, gwamnati, wannan gwamnati ta hannunta matsalar ta fara koko abu ne wanda ta gada?
Eh, kamar yadda ka sani, wannan matsala su dai ɗaliban ba wannan gwamnati ta kai su ba. A gwamnatin ta kai su ta shuɗe, sannan kuma tun a wancan lokaci matsalolin suka fara. Kuma bashi ne wanda waccan gwamnati ba ta biya ba, da kuma matsalar tsari wanda ake kira MOU na kundi wanda za a ce ga kowa abin da zai yi. Wannan abubuwa su babu su. Inda akwai kundi na yarjejeniya, da yanzu kowa ya san abin da ya kamata yi. Da waccan gwamnatin ba ta samu damar yin wannan kundi ba, balle a san laihin kowa. Haka ainihin ita waccan gwamnati ba ta biya wasu kuɗaɗe ba tun wancan lokaci har zuwa saukarsu. Sannan wannan gwamnati ta zo ta iske bashi, tana ƙoƙarin ta gyara al'amuran, ita kuma university tana cewa sai an biya ta. Tsawon kusan shekara yanzu, kuna fahimtar wajen shekara 2. Gwamnatin wannan ta Dauda ta yi ƙoƙari ta aikawa da kuɗaɗe kashi 2 miliyoyin nairori, kashi 2, da ganin cewa da zimma cewa ita makaranta za ta saurara kuma ta ga cewa gwamnatin da gaske ta kai za ta biya bashi. To amma sai ya zama makarantar tana ci gaba da cewa duk kuɗaɗen da akwai sai an biya su, sannan waɗanda ma an ka biya ta ba su ishe ta ba. Saboda haka ita gwamnati tana ganin cewa to ga ta tana biyan bashin wata gwamnati, sannan kuma gashi ta nuna za ta ci gaba da biya, sannan ana bi mata duga-dugai ana cewa dai ba a taimaka ba, ko kuma yara sun shiga wani hali har ana irin zage-zage da sauransu. So shine ta ga cewa ai ya kamata ma yaran mata mai kar da su bashin ma, misali a ce a zo a yi ba.
So wannan ne ya kai ga cewa za a fahimci cewa an samu matsala. Idan university ba ta saurare, ita ma gwamnati ba ta saurare, to me ya kamata? Dole a samu wasu waɗanda za su yi sulhu, wanda za su zo tsakani. Kuma alhamdulillah, jin daɗin mu, shi gwamna ya yarda da duk shawarwarin da za a ci gaba da biɗo bakin zaren, domin shirye yake, kamar yadda ya tabbatar muna cewa wannan ba matsala ba ce gare shi, matsala ce ta makaranta da bata yarda da abubuwan da aka shata mata ba. So alhamdulillah, in ya ce zai yi, kaga dole mu jinjina mashi, kuma mu zo mu shiga mu ga cewa ɗin kowa ya yi abin da ya kamata. Shi yasa. Assalamu alaikum.